Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, ina gaishe da kowa da kowa da matsayinsa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Kwana biyu an ji mu shiru, to alkhairi insha Allahu rabbi. A yau na zo mana da wani sirri masu mai girma wanda ake da wannan hatimi kamar yadda kuke gani. Ana abubuwa da shi mabambanta, amma za mu yi magana akan abin da ya shafi dafa'i na kariya daga sharrin mutum da aljan da sharri kuma na ruɗin zuciya da ƙwaƙwalwa. Sannan kuma insha Allahu rabbi za mu ƙara bayar da sirri akan yadda zaka mallaka ko zaki mallaki abin da kike buri ko kake buri a rayuwar nan taka ta nan duniya da kuma ta lahira insha Allahu rabbi. Ko ya yake, komin girmansa kuma komin ƙanƙantarsa, in kana so zaka iya mallaka da wannan sirri insha Allah. Ku biyo mu cikin wannan shiri, ku biyo mu cikin wannan bidiyo insha Allahu rabbi domin samun mafita akan abin da kuke da buƙata. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye ina ƙara mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum. Shi wannan sirri na farko akan dafa'i, ana ɗaukar wannan hatimi kamar yadda kuka gani, sai a rubuta shi a farar takarda ko kuma a rubuta shi a allo, amma an fi son tawadar da aka haɗa shi da za'afaran da miski, kuma wacce aka haɗa ta a tsarin yadda ake haɗa tawada ta ruhaniya, ma'ana ta kwashi wannan kwanaki 28 a cikin darare na taurari. In ba a samu ba, za a iya yin amfani da kowace irin tawada ko kuma kawai wacce ka haɗa ta da za'afaran da miski, ba sai ta ɗauki wannan kwanakin ba. Za a rubuta wannan hatimi kamar yadda na gaya muku a farar takarda ko a allo. Idan a allo ne, an so idan ka yi a allo to kar ka maimaita a lokacin, sai dai ka samu wani allon haka haka har ka haɗa. Za a wanke wannan rubutu, idan an yi shi za ka wanke shi guda bakwai, kuma za ka sha shi a rana ɗaya, gobe ma haka, jibi ma haka, haka za a yi ma. Ma'ana bakwai bakwai sau bakwai zai baka guda 29. Za ka iya shan shi domin kariya daga ruɗin zamani, faɗawa iftila'i, azal, musiba, hau da dai sauransu, ƙage, ƙazafi, ko kuma abin da ka aikata bisa kuskure, ko kuma wanda ma kana jin kunyar Allah a kansa, wani da ya ga kamar yana da masaniya ya je ya ce wai irin bari ya buɗe ma asiri ko ya tona ma asiri, to Allah ba zai ba shi dama ba insha Allahu rabbi, kuma Allah zai sa kai ma ka yi taubatun nasuha. Sannan bayan haka zaka iya wa yara duk mutum ɗaya, ko yau aka haifi yaro namiji ko mace, to shi ma adadin 29 nan dai za a yi masa, sha da shafawa. Sannan kuma bayan wannan ana yin wannan sirri domin samun kariya daga sharrin aljanu. Mace ce ta kasa haihuwa ko aljani yake zubar mata da ciki, za a iya mata a bata, ko kuma aljani ya hana ta aure, za a iya a mata a bata, ko kuma namiji wanda ya rasa me yake damun rayuwar shi, ba abin da yake cikin rayuwar shi sai auri saki ba tare da wani dalili ba, in dai ya auri mace to sai ma dai kawai sun rabu, ko kuma yana samun matsala a kasuwancin sa kuma bai san dalili ba, ko kuma ga wani ciwo ya kama wani ko ya kama mutum dai haka, amma an yi magani an yi magani an rasa ma takamaiman me yake damun sa. Duk abin da aka ce shi yake damun sa, in aka ɗau maganin abun aka bashi baya warkewa. Za a iya mai amfani da wannan guda 49, za a wanke a ringa bashi, kuma ana so a sha ne kafin rana tayi zafi. An fi son ma daga dai ƙarfe 6 na safe zuwa 7 in za a sha kawai an sha. Ake yin wannan sirri. Sirrin nan yana da ƙarfi, sirri ne ba ɗan kaɗan ba. Sannan ana ɓoye tauraro da wannan sirri, sannan kuma ana janyo arziki da wannan sirri. Ana iya ɗaukar wannan sirri a ɗora shi ma akan zobe, ana iya ɗora shi akan sarƙa, sannan kuma ana iya yin shi akan wani ƙyalle da za ka yi kafi na gida ko na shago ko masana'anta. A taƙaice dai wannan hatimi hatimi ne wanda ana abubuwa da shi da yawa. Idan na ce bari mu taɓa ɓangaren jalabi, wannan hatimi ana ɗaukar sa a rubuta shi kamar yadda kuke ganin shi. Idan aka rubuta sa aka wanke, ana neman zuma da ɗan gishiri kaɗan, sai a zuba a cikin ruwan rubutun, sai a samo ɓallin madubi sai a sa.
Sai a samu azurfa mai kyau, a wanke ta sosai, sai a sa. Idan kana da zinare ko matarka tana da zinare, za a iya ɗauka ko da zobe ne ko ɗan kunne, a wanke shi sosai, sai a sa shi a cikin rubutun. Ka ɗau rubutun ko ki ɗau rubutun ki sha. In dai kina taɓa kasuwanci, da yardar Allah, ko mace ko namiji, wannan kasuwancin da yake yi ya sha wannan sirrin, ba zai gushe yana kan wannan kasuwancin ba. A cikin ƙanƙanin lokaci sai Allah ya kawo mai arziki mai tarin yawa. Idan kuwa ya ga a cikin kamar wata ɗaya, biyu bai samu wani arzikin da ya nuna mai wannan ita ce hanyar arzikinsa ba, to gaskiya gaskiya ya nemi wata sana'ar, domin wannan sirrin ba sirri ba ne na wasa. Ban ma taɓa tunanin zan kawo wannan sirrin a cikin wannan lokacin ba, amma Allah ya nufa zan faɗa ku ji. To gaskiya duk mai dai buƙata ya yi wannan sirri, sirri ne na gaske, sirri ne mujarrabin, sirri ne mai ƙarfi, sirri ne wanda kuma za ka samu malamai suna bayar da shi ta fuskoki da yawa, domin wannan hatimi hatimi ne mai ƙarfin gaske wanda ake abubuwa da shi da yawa. Na'am, sannan kuma ga wani sabulu na kawo muku shi ga mai buƙata. Wanda suke cikin group ɗinmu na WhatsApp sun riga sun san da wannan sirri. Wani bawan Allah ne, wani malami ne wanda babban malami ne a ƙasar Nufawa, ma'ana Niger State, ya fitar da wannan sirri da ya gada ya bayar a haɗa shi kuma a ba al'ummar Annabi. A farko ma cewa iya waɗanda kawai suke cikin group. To amma saboda falalarsa da kuma tasirinsa, musamman ga yadda mutane suke son samun arziki gadan-gadan, nan da nan, yayewar al'amura, ya sa na nemi alfarmar a ba wa al'ummar Annabi. Ga mai buƙata zai iya mana magana ya fanshi wannan sabulu. Sabulu ne na buɗi, na arziki, na kariya, na dafa'i, jalabi da dai sauransu. Sannan kuma ga ruwan addu'a nan wanda aka haɗa shi da kuma turaruka da sirri da addu'o'i, wanda shi ma na arziki ne. Mace za ta iya amfani da shi domin daidaita aurenta, za ta iya amfani da shi domin neman miji, mutum zai iya amfani da shi domin neman kasuwa da dai sauransu. To ga mai buƙata dai zai iya mana magana insha Allahu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A haka za mu dakata, sai Allah ya ƙara ba mu ikon sake yin wani bidiyon a gaba insha Allah. Kar a manta da liking, subscribing da sharing wa 'yan uwa da abokanan arziki. Ma'assalam.